A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shi namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne da muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata, kamar su ilmantarwa, wa'azantarwa, har da ma faɗakarwa. An shirya wannan shiri da mu mata mu ƙara da abubuwa da dama kamar su yadda za mu tsaftace muhallinmu, yadda za mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, da yadda za mu gyara jikinmu da dai sauran abubuwa. To, na dai san masu kallon suna nan suna saurare domin su ji shirin Mata a Dangare yau da me ya zo. To a yau dai za mu tattauna ne akan malamai mata, malaman makaranta. Ya rayuwar malama mace, malaman makaranta yake kasancewa? Ya kuma ya kamata su tafiyar da rayuwarsu? Malama, masu kallon mu za su so su fara ji daga gare ki. Wace ce malamar makaranta? Ya kuma rayuwarta yake kasancewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Muhammad Sani. Malaman makaranta wata mace ce wadda ta yi karatu, walau diploma ta yi ko NCE ko degree ko masters. Ta je ta nemi aiki, wato na koyarwa. Aka kuma ba ta damar aka ba ta damar yin aikin, wanda take ɗaukar littattafanta ta shiga cikin aji ta koyar da ɗalibanta, walau ɗaliban mata ne ko maza. Wannan ita ce malamar makaranta.
To, ya take kasancewa da abokanayen aikinta?
Eh to, malamar makaranta tana da abokan aiki guda biyu, wato maza da kuma mata. Tana kuma tafiyar da rayuwar mu'amalarta da 'yan uwan aikinta maza da mata gabe iya adadin yadda take so, ko kuma yadda ta ga za ta iya mu'amala, ko kuma yadda ba za ta fuskanci matsala ba. Wata malamar makarantar tana da aure, wata malamar makaranta ba ta da aure. Wata za ki ga koda tana da aure sai ta zaɓi ta mu'amala da sauran 'yan uwanta mata da maza kamar ba ta da aure ko kuma marar kamun kai. Wata kuma za ta zaɓi ta yi mu'amala da su, ta nuna musu cewa ita fa matar aure ce, za ta kama kanta kawai tsakaninta da malamai 'yan uwanta maza gaisuwa ce. 'Yan uwanta mata za a gaisa, za a yi zumunci, in wance ta haihu za a je suna, in ana biki a gidan su wance za a je suna, za a je gidan biki. Wata ma marar auren za ta zama ita ma marar kamun kai. Ta yi ta mu'amala da maza, wataƙila wannan ya ce yana son ta, wannan ya ce yana son ta, sai ta ɓata al'amuranta. Ya kasance kuma kowane lokaci tana yawo. Ita irin wannan ɗalibanta ma ba za su samu wani abun koya a gurinta ba, kawai dai sai karatun da ta koya musu, amma tarbiyya ba za su koyi tarbiyya daga gurinta ba. To kowacce da irin ra'ayinta da kuma salon yadda take abubuwanta.
Gaskiya ne Malama Zainab. To Malama Amina, kin ji bayani da Malama Zainab ta yi mana akan wace ce malamar makaranta. Na san ke ma kina da wani ƙarin bayani za ki ƙara masu kallon mu akan wace ce malamar makaranta.
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Adamu Iya. Malamar makaranta dai kamar ita ce mace ce wacce take koyarwa a makaranta, ko da ta maza ko da kuma ta mata. Kuma sannan ita malamar makaranta ita mace ce wacce take contributing wajen ci gaban al'umma. Tana ba da gudummawa sosai wajen ci gaban yara, tana ba da gudummawa sosai wajen Wajen suna da tarbiyya, don akwai abubuwa da yawa za ta iya ta tsawatar musu akai. To kin ga yanayi na yanzu, kin ga tunda mata suna contributing sosai da sosai, ni a gani na, kin ga yaran nan su tarbiyyan su, su wani abubuwa, ina kaman malaman makaranta mata suna contributing sosai a wajen wannan. Sannan kuma kin ga kamar like boarding school, akwai boarding school zai zama da duka makarantar mata, makarantar kwana na mata. To za ki kalla akwai wani irin ko rashin lafiya, sai ki kalla ko irin menstrual cycle haka nan, kisan yana bada dan problem. Wata za ki ga nata bai zo mata akan ka'ida ba, ko kuma irin dai school, wata kuma ba taɓa yin menstruation din ba, tana boarding school za ta fara. To ni a gana kin kalla wa'annan malamai mata din su suke taimakawa wajen taya su su kimtsar da jikinsu da kuma yadda za su yi su kula da jikinsu, kuma kamar yadda za su yi su yi amfani da wannan abubuwan da ya kamata su tare abin nan ɗinsu, menstruation ɗinsu. Saboda kin ga inda a ce maza ne malaman, to kin gani ina kaman za a samu saɓanin abin da nake faɗa, tunda in maza ne kin kalla ba zai, namiji ba zai shiga kanki ya ci miki ga yanda zaki amfani da kaza ba. Amma malamai mata gaskiya suna ba da contribution sosai da sosai a wajen tarbiyyar 'ya'ya mata a makaranta, kuma ba wa 'ya'ya mata kaɗai ba, har da maza ɗin ma. Saboda za ki ga wasu ma ba sa ji, yara za ki ga sun zama ba sa ji, amma idan a ce yanzu akwai malamin da ko malama da ake tsoro a makaranta, sai ki ga ana cewa in kai kaza zan je in gaya wa kaza. Kafin ma ka je makarantar yaron ya fara kuka, "Mama, ba zan sake ba wallahi." To kin ga duk wannan yana ɗaya daga cikin mu godiyan da za mu yi wa malamai, mazan ma, ba ma matan kaɗai ba, har da maza. Amma dai abin da sa muka ce mata, saboda su mata suna da tsarabe-tsarabe. Dan yanzu idan mace ta fara girma, to tana da wannan tsarabe-tsaraben kaza kaza kaza. To idan ba mace 'yar uwarta ba, ita ma zama tana kunya. To mace 'yar uwarta ta ma ita tana kunya. To amma kin ga in mace 'yar uwarta ta ne, abin zai zo mata da sauƙi, zai zo mata sauƙi ne sanza. Kin kalla idan mata yi amfani da pad ne, bai taɓa amfani da auduga na amfani wanda mata suke amfani da shi ba, ita kanta irin like malaman su, ko in ce antin su na makaranta din, za su zo ta koya mata, gaya mata za su saka ko kuma sa mata da kanta, kin ga yanda ake yi, gobe kaza zaki. To kin ga ai mun karu. Amma kin ga idan namiji sai ko a barki kawai ke ki mata ita ma ki ma rasa mata inda ma zaki fara amfani da wannan. Sannan kuma abubuwa da yawa kamar yadda za a kimtsa jikinmu, akwai abubuwa kamar mata mu muna da abubuwa kamar a ce su shaving. To kin kalla ke kina mace, a ce ke baki taba yi ba, ke baki, you are not mature, baki ma taba kallon irin waɗannan abubuwan a jikin ki ba. To kin ga idan kin kalla, to malamai mata da yawa suna koyarwa, za su koya maka kaza, za ka yi kaza, za su yi. Amma duk da haka a makarantar ma akwai malamai mata da suke bata ɗalibai. Akwai malamai mata da yawa da suke ɓata ɗalibai, in the sense da za ki ga malama ce ta makaranta, amma kuma ba wai malama kimtsatsiya ba, kamar yadda ta ce ba ta da kamun kai. To kin ga idan mace ba ta da kamun kai, an kai ta makaranta tana koyar da makarantar mata kamar boarding school, to akwai matan da gaskiya su malamai ne, amma za ki ga su lesbians ne. To sai su duk ƙoƙarin da za su yi, sai ki ga sun ɗauki lesbians, yana nufi kamar masu maɗigo kenan. To kin ga duk ƙoƙarin da za su yi, za su yi ƙoƙari su ga sun ja hankalin ɗaliban da suka kalli hankalin su ya kwanta da su, da suka sun lalata su. To wannan ma duka yana faruwa. Amma na dai ni a tunanina kamar gudunmawan da suke bayarwa na kimtsar mana da yaran ya fi yawa akan lalata yaran, saboda yanzu an riga an tsaya, gwamnati ta tsaya sosai akan irin wannan lalata da ake yi a makarantu.
Gaskiya ne, Malama Amina, kamar da kika mana bayani ɗazu a baya, kika ce mana akwai boarding school da zai kasance malamai mata su suke ɗora ɗalibai yawanci mata akan hanya. Amma fa akwai malamai mata waɗanda a boarding school ɗin ma, amma ba su damu da su ɗora 'ya'ya mata a tarbiyya ba. Dan ni kin ga har ga Allah, lokacin da na yi boarding school ina, lokacin da na secondary school ina boarding na yi. Amma fa mu a lokacin a makarantar mu, da mu je staff room ɗin mata gwara mu je staff room ɗin maza, tsoro muke ji.
Eh, akwai.
Saboda akwai malamai mata, ni a yanzu idan aka bar ni ma sai in ce ni malamai mata sun fi mugunta.
Suna da kishi, Eh, za mu ce
Saboda gaskiya a lokacin idan aka ce ana nema na a staff room ɗin malamai mata, gaba na faɗuwa yake. Da wahala ma ki ga ke ɗaliba a lokacin a makarantar mu ta kama hanyar staff room ɗin malamai mata, ya kama dole. Wallahi kowace ce ɗaliba a lokacin a makarantar mu idan ta kama hanyar staff room ɗin mata, jikinta na rawa. Amma da zaran an ce mana staff room ɗin maza suna neman mu ko mun yi laifi ko wani abu, za mu je saboda za su tambaye mu. Amma a lokacin gaskiya akwai malamai matan da ba sa jawo ɗaliban a jikinsu, sai su ringa fito da muguntar su kirikiri. Saboda idan kika duba ma kusan yanzu a rayuwa gaba ɗaya, sai nake ga kamar abu ɗaya ne. Yanzu zaki ga wani sa'in malamai maza sun fi kyautata wa malamai irin ɗalibai mata, su kuma malamai mata sun fi kyautata wa ɗalibai maza.
Mata.
Ban san me yasa haka yake kasancewa ba.
Eh, to kin kalla yanzu kamar yadda kika ce su suna, kina ga kamar mugunta suke yi. Kin kalla yanzu ke a yanzu idan ko da ana akwai irin wa'annan malaman, kin ga kenan a lokacin ki kenan yanzu ko da a ce ƴaƴanki akwai irin wa'annan malaman a makarantansu, to ko sun ce malaman mugunta ne, ke ba za ki yadda ba. So ke kina kamar kin ga yanzu haka idan ƴaƴanki suka yi laifi, idan har akwai irin wa'annan malamai irin naku na zamanin ku a wannan lokaci, idan aka ce 'Ya'yanki sun fita, babu burin ki irin ki sai ki kai karansu a wannan malamai mata da ku kuke tsoro. Tunda da idan an ce ana kiran ke, zuciyanki ma tsinkewa ke, kina kamar za ki shiga cikin kabari ne wannan staff room ɗin. Amma kin ga idan abin nan ɗalibai, abin nan malamai maza ne sai kiran ki, a wani malam kaza, mu je da Allah. Amma kin ga idan sun me na yi, dan Allah an gaya miki me na yi, kaza kaza. To kin ga irin wannan abun ma ni ina kamar shi ma kamar suna ƙara tarbiyyan yara ne, saboda kin ga tsawatar wanda suke har kai ana tsoron su kamar wuta. To shi ma yanzu idan kai laifi aka ce za ka kawo ƙara staff room ɗin matan nan fa, to kin ga akwai matsala.
Eh, zai zama na yara suna tarbiyyantar da yara ta wani ɓangaren kuma da zai zama na yara za su iya kawo musu matsalar su ba za su iya ba.
Kuma kin ga ta wani ɓangaren malamai mata suna da wani abu da ake abin nan kishi. Kin ga mu mata muna da kishi. To ni sai a rasa, kamar kin ga lokacin muna secondary school, malamai mata mai zaka idan ke ɗaliba ce kina da kyau, to wallahi in kika yi wanka kika shafa powder, in an dai an ga kin yi fasau, to za a ce miki koma ki wanke fuska. In kika shafa ba dan ba abin mu saka jan baki, kuma ba abin mu saka dangling Earring.
kunne?
To kin ga wannan dan kunne full stop ɗin, in kika saka shi, jan baki ba za ki sa shi, to ko man baki kika shafa bakin za a ce ki goge. To kin gani a gana wannan sai in kalla kamar kishi ne, ai tunda abin duk abin da aka hana mu mun daina. An ci babu dan kunne mai dogo, to mun ba mu saka ta ba.
Tsawo, eh.
An ci babu jan baki, mu ba mu saka ta ba. Abin da dai aka bar mu saka daga powder sai kwalli. To kin kalla kuma ka sha powder sai a ce ka je ka wanke. Ai ina kaman wannan kuma akwai kishi a ciki na mata, wanda zaka ce wani kaza ta yi kaza. To ina ga malamai mata din ma su ma suna dan wannan kishi din da suke dan nuna wata ran. Amma duk da haka ma fa ba kullum ba ne. Wata ran kuma idan ka musu abin kuma sun kalla kai abin da ba sa shi, to ba za su, ko kuma sun ga kai abin da bai kai ya kawo ba, amma kuma suna da mun kullace da kai a rai, to sai su jira su tara. To idan yaya kuma aka kai ka wannan wurin kuma shikenan.
Gaskiya ne. To dama dole ne idan ta wani ɓangare sosai malamai mata suna ba da gudunmawa sosai kuwa ta wurin tarbiyyantar da 'ya'ya, amma dole wani sa idan abin ya zama ya tsalwanta shine zai zama na yara ma ba za su samu damar su kawo musu matsalolin su ba, kamar yadda muke tattauna a yanzu. Su malamai mata su suka fi kusa da mata. Mace idan ta tashi tana secondary school kamar boarding, kin ga dole wa yarinya an kai ta bata san rayuwa ba. Lokacin da ta fara girma, to ba ta da damar da za ta iya kai wata malama saboda tana tsoron mata je gurinta. Shi yaro lokacin da zai iya ga maka bukatarsa lokacin da ka ja shi a jiki ne, amma idan shi yaro ba sai kana wasa da shi yake rena ka ba. Akwai hanyoyi da dama da zaka tafi yadda yaro za ku yi mu'amala da yaro ba zai taɓa rena ka ba.
Eh, to haka ne. To kin ga kamar yadda kika ce, kin ga shi sa aka yi me suna abin matron a makarantun mata na kwana. Saboda kin ga idan kina tsoron malamar ku, ba za ki ji tsoron matron ɗin saboda ita ba ta miki yauwa. To kin ga idan kina da wannan matsala, sai ki je ki sami matron ɗin, ita ma ai kamar malama ce. Tunda duk mutumin da zai faɗakar da kai, to ni a gana kamar ba malami ba sai wanda ya tsaya a gaban allo ya rubuta maka ya ce maka 1 plus 1 ba. A'a, malami duk wanda zai faɗakar da kai, zai gaya maka wancan kaza ne, wannan ba kaza ba ne, to ni ina kamar shine malami.
Gaskiya ne.
To kin ga idan har kana da wa'annan malamai mata din kuma su kana ga kamar kai kana tsoron ka je ka same su ka gaya musu kaza saboda kana kamar za su yi masifa ko wani abu, to sai ka haƙura. In ka koma hostel kuna da nanny.
Eh, dama.
Sai ka yawa sai ka je ka same ta, wance kaza kaza kaza, kuma ni fa kaza na yana mun ciwo, ko kuma ni fa gashin da nake jira akwai cutar da zaka ga ba na asibiti ba ne, amma kai kana jin symptoms din a jikinka. Kin ga kamar period, in kana period ai ba asibiti zaka je ka kwanta ba dan kana period. So dole ne ka je ka samu nanny, ko kuma in ma baka taba yi ba, tunda kai ka sani kai a matsayin ka na mace kafin ka kai wannan lokacin ka san ana yi. To kin ga idan ya zo maka a lokacin da kai baka taɓa yi ba, to zaka je ka samu ita wannan matron din naku, ka mata bayanin gashi gashi, ita kanta za ta saka a hanya, kaza za ka yi wanka so kaza a rana, a'a za ka yi wanka so uku ne, so huɗu ne, duk da yanda ya kamata. To kaza kuma ga yanda zaki da shi, pants ɗinki kuma ga yanda zaki wanke shi, ba za ki wanke pants ɗinki da safe ba sai da rana, idan rana ya fito ki wanke shi ki shanya shi a rana, ki kaza, duk dai duk da a koya maka. To kin ga wannan ma duk kaman faɗakarwa ne. To gaskiya ina kallo kaman malamai mata suna ba da gudumawa sosai a wurin 'ya'ya mata har ma da maza.
Gaskiya ne. To Malama Amina, mun gode. Malama Zainab, a ɗazu kin yi bayani cewa malamai makaranta wani sa'in akwai matan aure. To su matan auren ya suke gudanar da rayuwar auren su da kuma 'ya'yansu da kuma koyarwar da suke yi?
Eh to, kamar yadda ya kasance yawanci kowane lokaci a cikin al'ummar mu haka za mu ce Hausa Fulani, za ki ga idan mace ta ce tana son aiki, ko da ga wa'inda ba sa son aiki ne, sukan ce mata ta yi koyarwa ya fi sauƙi. Abin da yasa ake cewa koyarwa ya fi sauƙi, koyarwa ne zaki tafi kamar 8 haka, zaki kuma ki iya dawowa 1 to 2. Kin dawo 2 dai kina da time ɗin 'ya'yanki kuma kina da time ɗin mijinki, zaki zauna ki masa girki, abincin dare, da safe kafin ki fita zaki masa breakfast. Da rana dama shi ma in office yake zuwa yana office, in yana zuwa kasuwa ya buɗe shagonsa, yana kasuwa ya buɗe shagonsa. Duk inda ƙarfe 5 ta yi 6.
Ya dawo. ‘Ya'yanki ma duk inda ƙarfe 2 ta, tunda wata ma makarantar da suke a nan zaki koyar, wata kuna kusa da kusa, ko ma dai yaya ne, su ma wannan lokacin za su dawo. So kina da time ɗin da zaki yi musu abincin rana a matsayin ki na wadda take da ilimi, take ma koyarwa, zaki karɓi littattafan su ki dudduba, ki gani abin da suka yi. In suna da homework ne zaki karɓa ki musu, in baki musu a wannan lokaci ba za su tafi islamiyya, zaki musu idan sun dawo. To game da kula dai da miji, gaskiya sai dai idan mace bata so ba. Za ta kula da mijinta yadda ya kamata saboda tana da time ɗin shi. Lokacin ma da yake zama kamar bata da lokaci sosai shine kamar idan aka yi jarrabawa, shine za ta iya cewa za ta dawo da takardu, maybe tana da classes da yawa, za ta dawo da takardu ta yi ta marking. Shi kuma irin watakila zai iya damuwa tunda da daddare ne ya ce ba ta da time ɗin shi. To amma idan har zai mata uzuri, wannan lokaci ne kankani, eh, za ta yi ta kammala.
Ɗan lokaci ne?
So game da koyarwa dai, gaskiya idan mace tana koyarwa ba ta da matsala wurin kula da mijinta, sai dai idan ta zama careless shine.
To gaskiya ne, saboda kin ga su abin nan malaman makaranta ne a ganina kamar sun fi kowane ma'aikaci ma samun sarari.
Gaskiya.
Saboda kin ga akwai ma'aikatan da ko weekend ma ba su da lokacin kansu. Irin masu aikin kamfani da su abubuwa. To kin kalla, amma malaman makaranta kin ga Asabar da Ladi ma ba zuwa suke ba.
Suna da weekend kuma suna da hutu.
Juma'a kuma yauwa suna da hutu. Juma'a kuma ƙarfe 12 suke tashi. Sannan kuma banda wannan, idan ka tashi, idan ka tafi makaranta ƙarfe 8 ɗin safe, ka tashi ƙarfe 2. Kin ga daman duk ko da kana gidan ma bai wuce in ka gama ƙananan ƙananan aikacin ka ka tafi ba. Ka zo ka zauna ka kwanta kana jiran zaman sai sun dawo ne za su ɓata gidan, kai ma kuma ka gyara. To kin ga kana dawowa daga makaranta, maybe ma lokaci idan period ɗinka bai kai har ƙarfe 2 ba, maybe period ɗinka zai tsaya ƙarfe 11 ko wani abu, za ka iya ka ɗauki excuse wata ran dan ana maka wannan uzurin, dan principals da yawa suna ma mutane uzurin nan. To kin ga ka ɗauki excuse ka dawo gida, a lokacin zaka dafa wa ƴaƴanka abinci. Wasu malaman ma za ki ga da daddare za su yi miyan su. Da safe in suka tashi kawai za su dafa abinci general, kawai za su dafa na rana da na safe, sai su haɗa su juye shi a kula.
Zuwa class.
To kin ga in ka dawo zaka ci abincin ka, ka wuni kuma kana tare da familin ka. In ma mijinka ba mai irin yawan fita ba, ko kuma shi sana'a shi ba wata tashin hankali ba ne, ko kuma shi sana'a shi na kanshi yake yi, to kin ga shi ma yana da time ɗinki. In kika dawo za ku zauna ku hiran ku, in ma yana wajen sana'a shi ne, duk inda aka yi magariba dai namiji ya dawo gida. To kin ga in mijinki ya dawo gida kuma kin samu lokacin shi, kafin nan kuma kin yi ma yaran ki assignment ne ko homework ɗinsu, kafin nan kin riga kin musu homework ɗinsu, masu ɗan tambayoyi kin koya musu abubuwan da ba su sani ba, sun miki tambayoyi. In kun gama wannan kuma to sai a je yara su yi wanka, su zo su ci abinci, sannan kuma su zo su ci gaba da kallon, in ma kallo za su yi, maybe za su yi kallon cartoon ɗinsu ne, ko kuma za su yi kallon abin lesson ɗinsu ne a TV da yake yanzu akwai ana yin 1 2 3 Y ABCD ɗin nan na cassette. Yawwa, to sai a kunna musu yi kallon su. Kafin nan ke kuma kin samu lokacin mijinki, su ma kin ga wannan kallon ya ɗauke musu hankali, tunda kallon shi ma kamar makaranta ne, tunda dai shi ma abubuwan makaranta ake koyawa.
Da ake koyarwa?
To kin ga ki ma kafin nan sai ki bar su suna kallon su, ki kuma kin je kin ba mijinki lokacin shi. Idan ku lokacin exams ne, kin kalla kina ma ni a gana baki sai ki baki da lokaci lokacin exams ɗin ba ma a mijinki. Saboda kin kalla idan kika je makaranta lokacin exams ba a teaching. Kuma kin kalla yanzu mostly a makarantun mu yanzu idan ana da exams, like idan ina ɗaukan maths ko kuma ina ɗaukan English ko kuma biology, ke kuma kina ɗaukan social studies, ita kuma tana ɗaukan agric. To ran da zaki yi abin exams ɗinki, to ke ba za ki je wurin ba, mu za mu je mu miki supervise.
Eh, Wai.
To kin ga kina da lokaci, in mun gama mu za mu kawo miki script mu baki, ke zaki marking. To kin ga tun daga makarantar zaki fara marking. In kin zo gida kin kusan gama marking ɗinki. Sannan kuma idan kuma arranging abubuwan ne, lokacin da kika dawo daga makaranta kafin wannan daren za ki iya fara aikin ki daga ƙarfe 2 nan har zuwa mangariba, kuma kina gama sallan isha'in ki, to ki ba wa mijinki lokaci. Ba dole ba ne sai kin sa kanki a cikin hanzu, tunda ya barki ki yi wannan aikin, ke kuma sai ki daraja shi, ki mutunta shi, ki nuna mishi shi ma mutum ne. Ba wai dan lokacin exams ba ko sai ki ce ki kwata kwata ki zaki kwana ma kina aiki. To kin ga shi ma idan ba za ki ji daɗin ya miki wannan abun ba, dan shi ma idan a ce zai dawo daga office ya ajiye kwamfutar sa a cinya ya yi ta aikin kwamfuta, ke kina nan kina zaune kina so ya baki lokaci, bai baki lokaci ba. To kin ga ke ma idan kika saka wannan littattafan a gaban kina yi ma hankalin ki kanki, ke kanki tsakani da Allah, ke kanki kin san hankalinki ba akan littattafan suke ba, hankalinki na kan mijinki. Amma wasu matan kawai saboda su kuntata wa mijinsu sai su yi da gaske, su yi kaman da gaske hankalinsu na kan littattafan. To kuma kin ga idan miji bai daɗi ba, nan gaba zai iya cewa ki bar aikin.
Gaskiya ne.
Kin ga kin jawo kanki, kuma sannan ki da aikin kina samu ki taimaka wa kanki, ƴaƴanki ma suna samun taimakon ki, kuma sannan masu samun taimakon ki fiye da kowa su ne ƴan uwanki. So su ƴaƴanki daman ubansu ai yana musu. To kin kalli aikin da ya barki kai daman kina taimakawa ƴan uwanki ne, iyayenki. To gaskiya ni a gani na malaman makaranta ba za su ci ba su da lokacin abin nan mazajen su ba. Suna da lokaci sosai, sai dai kuma ba su niyan ba su wannan lokacin ba.
Gaskiya ne Malama Amina. Malama Zainab, ban sani ba ko kina da wata shawara da za ki iya ƙara ba wa 'yan uwanmu malamai mata masu malaman makaranta.
Eh to, ni dai shawarar da zan ba wa malamai mata, Malaman makaranta kenan mata, shine duk lokacin da kike aiki, ki san cewa aiki kike yi, mijinki ne ya yarda ki je ki yi wannan aikin da kuma iyayenki. Kuma iyayenki da mijinki, ko kina da aure ko baki da aure, idan kina da aure, iyayenki da kuma mijinki suna da haƙƙi a kanki na ki kare kanki, ki kuma kare mutuncin kanki da kuma mutuncinsu. Dan duk lokacin da kika yi wani abu marar kyau, zai taɓa su iyayenki, sannan kuma zai taɓa mijinki, ba ke kaɗai ya shafa ba. Haka zalika idan baki da aure, ki kare, in kina da wanda kike so ko an sa muku rana ko kuna soyayya, to ki san cewa akwai wanda kike so, wanda kike tare da shi. Duk abin da kika yi zai dawo kunnensa, zai kuma koma gurin iyayenki. In kika yi wani abu mummuna, zai iya cewa ya fasa aurenki. Kin ga ko kanki kika cuta kenan, ba shi ba. Kuma sannan zai zame miki abin magana, dan duk wanda ya zo zai ƙara neman ki, za a ce ai wance kaza da kaza ta yi, shi yasa ma wanda zai aure ta da ya fasa. To duk abin da zaki yi, ki kare mutuncin kanki. Ba a ce miki kar ki saurayi ba idan baki da aure. Zaki iya yin saurayi, amma kuma ki san wani irin soyayya zaki yi da shi. Ba kawai ki je kowane lokaci ke kina cikin soyayya ba. In kin je gurin aiki, ko da a gurin aikin kuka haɗu, in kin je gurin aiki kawai kowa ya concentrate akan aikinsa. Bayan an tashi daga aiki, ya shirya ya zo gidan ku yi zance, shi kenan. In zancen aure za ku yi, ku yi zancen auren ku a haka har ku yi auren ku, ba matsala ba ne. Abin da zan ce wa mata shine ko wace mace da take aiki ta kare mutuncin kanta, shine zai sa ki ga kina ci gaba, kina samun duk abubuwan da kike so. Ranar da baki da shi ma zaki iya samun taimako daga 'yan uwanki malamai da iyayenki da kuma mijinki.
To Malama Zainab, mun gode. Malama Amina, ke ma na san kina da wata ƙarin shawara da zaki iya ba wa malamai mata.
To, shawaran da zan ba malamai mata shine abu na farko shine su yi haƙuri da 'ya'yanmu. Su yi haƙuri sosai da 'ya'yanmu, saboda 'ya'yanmu ma ba sa jin magana. Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda ta ce, shine su ma su daure su tsare mutuncin kansu da kuma mutuncin gidansu. Dan duk mutumin da ka kalla a duniya yana da inkiya. Dan ba za a kira sunanka kai kaɗai babu sunan ubanka ba. Ko kuma ba za a kira sunanka kai kaɗai babu sunan mijinka ba. To ka daure ka kare darajanka, ka kare darajar mijinka, ka kare darajar iyayenka. Sannan kuma ina ba da shawara akan cewa akwai wani yanayi da za ka kalla malaman makaranta suna yi, abubuwa da suke ma yara, sai yara ya ƙaramin laifi sai ka ga malami ya mishi dukan kawo wuƙa. To nan ma shi ma gaskiya ina ba da shawara akan cewa dan Allah su daina, saboda za ki ga uba ne zai kawo ɗan shi makaranta, amma sai ki kalla da ƙarshe uba ya ɗauki malami ya kai ƙaran shi police station ko wani abu saboda irin wa'annan abu. Ai aka ce malaman makaranta su masu taimakon iyaye ne, tunda kai ba za ka zauna da ɗanka ka koya mishi karatu ka bashi kwali ba. Dole sai ka fita da shi ya je makaranta kafin nan a koya mishi karatu, kuma sannan a bashi certificate. So abin da nake shawarar da zan bayar a nan shine su kashe zuciyansu. Su kashe zuciyansu, su yi haƙuri da 'ya'yanmu. Ba in ce kar a hora yaro in yayi laifi ba, amma kuma kar a mishi horon kawo wuƙa, kar a mishi horon da yaro zai fita daga cikin hayyacinsa. In za a yi wa yaro horo, a tabbatar laifin da ya kai a hora shi. Kuma horo, ba na son horon duka. Horon duka ba shi da daɗi. Kar ka ɗauki ɗan mutum ka mai da shi jaki saboda kawai kana koyar da shi. Shi ma da ya zo makaranta, a iyayen shi kuɗi suka biya ya zo ya koyi karatun. Kuma sannan babu uban da zai ji ya ɗauki kuɗi gumin shi ya cire ya biya kuɗin makaranta, kuma sannan ya zo ya ɗauki yaron kuma ya kai shi asibiti daga makaranta. So gaskiya ni abin da nake so in ce shine su yi haƙuri, su daure, su daina dukan nan. In yaro ya laifi, akwai hukunci da yawa. Yanzu kamar mu lokacin muna secondary school, idan kai laifi daman ka sani fulawan makarantar nan kaf sai ka zuba musu ruwa. To kin kalle yaushe zaka gama? Sai ka wuni, sai ka kai, wallahi har sai ka kai magariba kana yi tun safe. Saboda tsabar ko ina ka je ka admin block, hostel ina, duk hostel ɗin nan guda bakwai.
Gaskiya sosai.
To kin kalle wannan horo ne zai baka tsoro. Kuma a ce ka je ka wanke farantin dining. Farantin dining guda nawa ne, tukunyan dining guda nawa za a sa ku wanke? To kin ga suna da yawa. To wannan ma zai tsoratar da mutum ya ji gaskiya baya so ma ya laifin. Akwai horuna da kuma ka sa yaro kneel down dan mintuna kaɗan ya tashi, ka ce mishi yayi shara. Akwai abu ko kuma ka ce share class ɗin su ya ɗakin board, duk ana yi. Amma kar malamai su ɗauki wannan duka ɗin nan. Duka na idan yawa fa ba shi da zai zo ya leading ku kai matakin da dukan ku za ku zo ku yi nadama. Dan shi uba in ya ɗauke kai kai police station, shi ma da ƙarshe zai zo yi nadama. Kai kuma da ka ɗauki yaron mutane kada ka kai ma dole in ka je gida za ka yi nadama. Dan da baka da yaron da ba za a ɗauke ka kai ka wannan wurin hukuncin da kuma za a kunta ka ba. Ai ko kansu su gwamnati suka ƙirƙiri makaranta ma ba sai ana kashe yaran mutane ba. So gaskiya shawarar da zan ba a malamai shine su yi haƙuri da 'ya'yanmu, kuma sannan su danna zuciyansu. Mun san yaran mu ba sa ji, amma kuma mu hana kar a hora yara ba. A hora yara, amma ban da duka.
Gaskiya ne, Malama Amina, dole dama mu malamai sai mun kai zuciyarmu nesa. Saboda mu ma mata ne, kuma mu za mu haifi namu, ko da mace bata haifa ba za ta haifi nata, kuma tabbata idan ta kai aka yi mata irin horo irin haka ba za ta ji daɗi ba. Ta ɓangaren kuma malamai mata wanda suke ɓangaren boarding, dole sai sun buɗe zuciyarsu, sun ƙaunaci 'ya'yanmu, sun ja su a jiki kafin nan za su iya fito da matsalolinsu har su gaya musu. To Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare, tare da ni dai taku Hannatu Bashir da kuma baƙuwar mu
Zainab Muhammad Sani.
Da kuma malama
Amina Adamu Iya.
Muke cewa da ku, ku ƙara kasancewa tare da mu a wani mako namu na gaba.
Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.